To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Baba da kanin labarai.
To Baballe, wani makami mai linzami da aka harbo daga ƙasar Yaman wadda Isra'ila ta lalata ya ta da wuta a kusa da birnin Kudus a yau Litinin. Yayin da Ukraine ta kasance a cikin shirin ko ta kwana kan wasu jerin hare-hare ta sama a yau Litinin, babban kwamandan sojan ƙasar ya ce dubun dubatin sojojin Rasha sun yi ɗamarin dannawa a cikin yankin Kursk. Kana mataimakiyar sakataren tsaron Amurka ta jinjina wa tsofaffin sojojin ƙasar a jawabinta na ranar bukin karrama su da ke zama ranar hutu a nan Amurka a yau.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar tsaron Najeriya ta yi ƙarin haske kan wani rahoto da ya wanke rundunar game da zargin zubar da ciki ba bisa ka'ida ba yayin da suke aikin yaƙi da mayaƙan Boko Haram.
A gaskiya mun ji daɗi sosai saboda wannan zargin da aka yi mana zargi ne ba ƙarami ba, kaga ba gaskiya ba ne tambayoyi kuma ma su ka ba su haɗin kai da ya kamata a baya.
A jamhuriyar Nijar kuma za ku ji cewa ƙasar Morocco ta gina tashar samar da wutar lantarki mai amfani da injin man diesel kyauta a yankin Yamai.
Lalle mun gode kuma mun yaba wanga namijin ƙoƙari da gwamnati yake yi don ganin an kwasa dogaro da wutar lantarki da take zawa daga makwabciya Najeriya.
Bayan nan za mu kawo muku shirin ilimi garkuwar ɗan Adam da Babangida Jibrin zai gabatar, inda shirin na wannan makon ya duba batun matakan da hukumomin Nijar suka ɗauka na buɗe makarantu bayan dogon hutu. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. Wani makami mai linzami da aka harbo daga Yaman wanda Isra'ila ta lalata ya tada wuta a kusa da birnin Kudus a yau Litinin. Kana daga bisani 'yan tawayen Huti sun ce sun kaddamar da wani hari cikin nasara a tsakiyar Isra'ila. Kungiyar 'yan bindigar mai samun goyon bayan Iran ta ce ta kaddamar da wani hari da ya auna tungar soji na Nahal Sorek a kudu maso gabashin Jaffa. Kana ta ce ta isa, wato ya isa daidai inda aka auna ya kuma ta da wuta. A halin da ake ciki, wani gidan talabijin da ke aiki ƙarƙashin ƙungiyar ta Huti ya ce sojojin Amurka da na Burtaniya sun kaddamar da wasu jerin hare-hare da suka auna ƙananan hukumomin Amran da Sada a cikin Yaman. Ma'aikatan tsaron Isra'ila ta faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa an gano wani makami da aka harbo daga Yaman kuma an lalata shi a yankin Bet Shemesh da ke yankin da ke yamma da birnin Kudus, sai dai buraguzan makamin ya da wuta. Wata ƙungiyar haɗaka ta a Iraki ta Islamic Resistance mai samun goyon bayan Iran ta ɗauki alhakin ƙaddamar da wasu jerin hare-hare na jirgi mara matuki akan wasu muhimman wurare a Isra'ila a yau Litinin, amma ba ta ba da ƙarin bayani ba akan hare-haren, wato akan jeri na sakonnin Telegram da ta fitar. Yayin da Ukraine ta kasance a cikin shirin kota kwana kan wasu hare-hare ta sama a yau Litinin, babban kwamandan sojin ƙasar ya ce dubun dubatan sojojin Rasha sun yi ɗamarar dannawa a cikin yankin Kursk. Biyo bayan umarni daga shugabannin sojojinsu, suna yunkurin kawar da dakarunmu, kana suna ƙoƙarin dannawa can cikin yankin da muke da iko da shi, a cewar wani sako da janar sojin ƙasar Ukraine Alexander Syrskyi ya rubuta a dandalin sako na Telegram. A cikin watan Agusta ne dai Ukraine ta kai mamaya a Kursk, inda ta ƙwace ikon yankin da garuruwa da kuma ƙauyuka da ke kan iyakar. A halin da ake ciki, an kashe mutane shida a hare-haren ta sama a kudancin Ukraine, mutum biyar a yankin Mykolaiv da kuma mutum guda a Zaporizhzhia, inda aka lalata gine-ginen fararen hula, a cewar gwamnan yankin. An kuma jikata mutane da dama a Zaporizhzhia da suka hada da yara biyar 'yan shekaru tsakanin 4 zuwa 17. Mataimakiyar sakataren tsaron Amurka Kathleen Hicks ta jinjina wa tsofaffin sojojin ƙasar a jawabinta na ranar bikin karrama tsofaffin sojojin Amurka wanda ke zama ranar hutu a yau a nan Amurka, inda ta jaddada cewa kyakkyawan tasirin aikinsu ya taimaka wa dukkan Amurkawa suna more rayuwar 'yanci. Hicks ta ambato muhimman rawar da sojojin suka taka wurin tabbatar da tsaron ƙasa da kuma kare tsarin demokradiyya.
Each and every Veterans Day, we as a nation take a moment to honor the
A kowane lokaci muke tuna ranar bikin sojoji, tsofaffin sojojinmu, a matsayinmu na ƙasa muna karrama muhimman gudunmuwa da tsofaffin sojojin Amurka suka yi. Dalili ko shine saboda aikin da kuma sadakarwa da sojojin suka yi ya sa sun bari muna more rayuwar 'yanci na yanzu da ma 'yan baya da za su zo nan gaba.
So, to all of our veterans, past and present, our nation.
A don haka, ga dukkan tsofaffin sojojinmu na yanzu da na da, ƙasarmu na matuƙar godiya ga ayyukan da kuka yi. Mun gode da duk aiki da kuka yi na kare mu daga hari daga wata ƙasa, kuma da kuka tsare demokaradiyya, kuka tabbatar da tsaron ƙasa a wannan lokacin.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran za mu buɗe taskar rahotanninmu. Biyo bayan wanke rundunar tsaron Najeriya da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta yi dangane da zargin zubar da ciki ba bisa ƙa'ida ba da a baya aka yi wa sojojin da kuma ya ja hankali a ciki da wajen ƙasar. Masu kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira da a nemi afuwar dakarun ƙasar. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adaman Women Concern ta nemi kamfanin dillancin labaran na Reuters da ya nemi afuwar rundunar tsaron Najeriya bisa labari maras tushe da ya wallafa cewar sojojin ƙasar sun ci zarafin mata a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. In za a iya tunawa, kamfanin dillancin labaran na Reuters a baya ya ba da rahoton cewar sojojin Najeriya sun kuntatawa mata da ma zubar da cikin kimanin mata 10,000 waɗanda ibtila'in Boko Haram ya afkawa a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Al'amarin da ya ja hankali a ciki da wajen Najeriya. Da hakan ya sa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta shigo cikin maganar tare da ƙaddamar da bincike. Bayan dai ɗaukar lokaci mai tsawo tana gudanar da binciken, hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya ta gano cewar rahoton na Reuters ba gaskiya ba ne. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ce babu wata shaida ko hujja da ke nuna cewar sojojin sun aikata wannan aika-aika na zubar da cikin mata kimanin 10,000 a wannan sashi. Sakamakon binciken kuma da shi ma ya ƙara jan hankalin masu rajin kare haƙƙin mata da ƙananan yara irin su Ashatu Kabu.
Wannan ƙungiya da suka fitar da wannan labarin kage, aka je aka binciko kuma aka tarar da cewa wannan abun ba gaskiya ba ne. Wannan abun is about national image, has little to do with the institution kamar Nigeria military da ake accusing. Ya kamata diplomatic measures shine su sa wannan kungiyan, kamar yadda suka yi publishing wancan report ma duniya, su nemi cewa wannan kungiyan ta fita ta karyatar da kanta akan kage da ta yi wa su sojojin Najeriya.
Na tambayi mai magana da yawun sojojin Najeriya, Brigadier General Tukur Gusau, ko mai zai ce akan wannan rahoto da ya wanke su a halin yanzu?
To a gaskiya mun ji daɗi sosai saboda wannan zargin da aka yi mana zargi ne ba ƙarami ba. Kaga ba gaskiya ba ne tambayoyi. Kuma ma su ka ba su haɗin kai da ya kamata a bayar. Kamar shi babban shugabanmu na tsaro na wannan lokacin da Irabor, shi kan shi ya tafi gaban wannan hukuma, ya zauna ya yi wajen awa 3 suna mashi tambayoyi. Shi kan shi shugaban sojan ƙasa na wannan lokacin, Janar Faruk Yahaya, shi ma ya je sun mashi tambayoyi, kuma daga baya ga rahoto ya fito, sun gamsu cewa ba mu da hannu, age ne, yarfe ne kawai domin ana so a ɓata sunan rundunoni na tsaro na Najeriya.
Barista Yakubu Sale Bawa na daga cikin lauyoyin kare haƙƙin bil'adama da a baya suka yi ta ɗaga murya cewar dole a ƙaddamar da bincike.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya, wato Human Rights Commission, sun ɗauki matakin yin bincike. Kuma bisa ga yanda abubuwa suke gudana, kuma rahoton sa a ƙarshe yana cewa wannan zargi ba shi da tushe. Don haka abin da yake ƙarƙashin doka yanzu shine headquarter ta sojojin Najeriya, wato su ɗauki matakin rubuta ma wannan kamfanin dallancin labarai na Reuters. Headquarter ɗinsu a New York, America.
Barista Yakubu Salibawa, to ko rundunar sojojin Najeriya za ta garzaya kotu domin neman haƙƙinta? Tambayar kenan da na sake wa mai magana da yawun sojojin Najeriya, Brigadier General Tukur Gusau.
To kaga muna da namu lauyoyi wanda su ma sun ta faɗi tashi lokacin da ana wannan kes ɗin. Za mu saurare su mu ji shawarar da za su ba mu ta gaba.
Brigadier General Tukur Gusau, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
A wannan mako ne birnin Lisbon na ƙasar Portugal zai amshi bakoncin taron koli mafi girma a nahiyar Turai kan fasaha da aka yi wa suna Web Summit, inda manyan 'yan kasuwa da manyan jami'an gwamnatoci za su auna fa'ida da rashin fa'idar sake zaɓen Donald Trump a matsayin sabon shugaban Amurka. Manyan 'yan kasuwa daga kamfanonin Apple, Microsoft, Meta za su haɗu da manyan jami'ai daga Turai su yi muhawara akan makomar kirkirarriyar fasaha ko artificial intelligence a Turanci, da batun kafafen sada zumunta, da kuma tasirin dawowar mulkin Trump a karo na biyu akan nahiyar Turai. A baya Trump ya yi alƙawarin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine a cikin sa'o'i 24 da zai kama aiki a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kwanaki bayan zaɓensa, manyan jami'an gwamnatin Ukraine guda biyu za su da suka hada da Alexei Bortnikov da Mykhailo Fedorov za su shiga tattaunawa akan yadda ƙasar ta ci gaba da gudanar da harkokin ƙirƙira a lokacin yaƙin. John Adam, babban jami'in tattara haraji a kamfanin kirkirar software ta Msoft Pro, yana cikin mahalartan taron kolin. Kimanin kashi 70 na ma'aikatan kamfanin suna zaune ne a Ukraine, inda kuma wasu suka koma Turai bayan barkewar yaƙin a shekarar 2022. A ƙarshe, hukumar lardin Punjab na ƙasar Pakistan ta hana gudanar da harkoki a waje, kana ta umarci shagogi da kasuwanni a wasu wurare da su kulle harkokin kasuwancinsu ya zuwa da safiyar yau Litinin domin daƙile cututtukan da ake samu daga gurɓatar iska. Tuni lardin ya rufe makarantu da cibiyoyin ilimi da kuma wuraren taruwar jama'a kamar filayen taro da kuma gidajen zu kafin ranar 17 ga watan Nuwamba a wasu wurare, ciki har da Lahore, birni mafi yawan gurɓatar yanayi musamman ta fuskar iska mai inganci, a cewar alƙalumar wata ƙungiyar Switzerland ta IQA. Gundumomin Lahore da Multan da Faisalabad da kuma Gujranwala sun samu karuwar mutane masu fama da cutar numfashi da na ido da na makogwaro, a cewar gwamnatin lardin Punjab a wani umarni da ta fitar da yammacin jiya Lahadi. Sabuwar dokar hana ayyuka a waje za ta ci gaba da aiki har zuwa ranar 17 ga watan Nuwamban wannan shekara.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Ƙasar Morocco ta gina wa jamhuriyar Nijar tashar samar da wutar lantarki mai amfani da injin man diesel kyauta a yankin Yamai. An ayyana cewa tashar za ta samar da megawatt 18 a wani ɓangare ne na yunkurin rage dogaro da wutar da ake samarwa daga Najeriya. Sai dai masana na ba da shawara kan buƙatar amfani da hasken rana ko iska ko kuma makamashin nukiliya domin samar da lantarki a wadace. Daga birnin Yamai ga rahoton da Wakilinmu Sule Mumuni Barma aiko mana.
Matsalolin da suka biyo bayan matakin katse wutar lantarkin da Najeriya ta ɗauka kan jamhuriyar Nijar a wani ɓangare na takunkuman CEDEAO masu nasaba da juyin mulkin 26 ga watan Yulin bara ya sa hukumomin Nijar shiga yunkurin neman hanyoyin da za su baiwa ƙasar damar dogara da kai wajen samar da wutar lantarki.
Avant les événements du 26 juillet, nous avons une capacité de 100 mégawatts à partir du Nigeria.
Babban magatakardan kamfanin wutar lantarki Nigelec, Saidu Bubakar, na cewa kafin abubuwan da suka wakana a ran 26 ga watan Yuli, megawatt 100 ake samu daga Najeriya domin amfanin jihohin Doso, Yamai da Tilaberi. To amma daga lokacin gobarar da aka fuskanta a tashar birnin Kebbi, megawatt 40 kacal ne ake samarwa Nijar. Dukkan wutar da jama'a ke amfani da ita daga nan gida ake samarwa.
Continuons en tout cas à développer des projets.
Wannan ya sa hukumomin Nijar suka shiga yunkurin ƙarfafa matakai ta hanyar tuntuɓar ƙasashe aminai. Take yanke Morocco ta amsa kira, inda ta aiko da wasu ma'aikata da injinan wuta kimanin tara a matsayin tallafi. Malama Fati Abarshi ita ce shugabar kamfanin wuta na ƙasa Nigelec.
Ils se sont acharnés à faire parvenir ces groupes accompagnés de techniciens au nombre de 35.
Ta ce ƙwararrun ma'aikata 35 ne aka turo daga Morocco, waɗanda suka haɗa gwiwa da takwarorinsu 'yan Nijar domin girka wannan tasha mai ƙarfin megawatt 18. Waɗannan kayayyaki an ratsa da su ta Mauritania, Mali da Burkina Faso tare da rakiyar dakarun waɗannan ƙasashe kafin a iso iyakar Nijar da su. Waɗannan ƙasashe sun cancanci yabo, in ji ta.
Nous les remercions sincèrement.
Kwararre kan sha'anin makamashi, Injiniya Rabiu Malam Isa, ya yaba da fafutukar hukumomin na Nijar a wannan fanni.
Lalle mun gode kuma mun yaba wanga namijin ƙoƙari da gwamnati yake yi don ganin an kwasa dogaro da wutar lantarki da take zawa daga makwabciya Najeriya. Amma dai bai kamata ba ƙasa ta tsaya da ƙananan group haka, ba abubuwa ba ne wanda kamar birnin Yamai ma zai ce ya dogara da su, balle ƙasa gaba ɗaya. Duk da wannan dai muna yaba akan namijin ƙoƙari da gwamnati yake yi.
A ra'ayinsa, girman matsalar wutar lantarki a wannan zamani da bukatun jama'a ke lullunkawa a kulliyomin abu ne da ke buƙatar ɗaukar ƙwararren matakai.
Muna kira ga gwamnati a dukufa a tabbatar da wannan tsari kamar na Santaral Kin Salkadamna, kuma ga barrage de Kandaji da ake na ana ginawa al program electronuclear wanda za a yi central mai aiki da makamashin nuclear.
Yankin Yamai mai yawan jama'a miliyan kusan 1.5 na daga cikin yankunan da ke amfana da wutar da ake samarwa daga Najeriya. A shekarar 2017 gwamnatin Nijar ta gina tashar wutar lantarki da injin mai ƙarfin megawatt 100 a ƙauyen Gorubanda da ke ƙwaryar birnin Yamai. Sannan a 2023 ƙungiyar EU ta gina wata tasha mai aiki da hasken rana a ƙauyen na Gorubanda don samar da megawatt 30.